Roll. Silent.
Abokina, daina kallon kyamara.
Okay.
Kowa ya harkarsa, ku daina kallon kyamara. Kowa ya harkarsa, ku daina kallon kyamara, ba matsala.
Okay.
Rolling.
Action.
Ya ilahi ya yi subhani, hankali da yawan bayani. Yan sanda suka zungure ni ana ba da la.
Ana cika mu da su.
Ai ni yanzu nan da ka ganni ma.
Ka san abin da ke tafa da shi ne.
Banka ya hau kwakwa. Nan za ka sa hannu ka ɗauki biredi.
Kuma ka siya biredin mana.
In aure na kake ka bani takarda.
Ba shi shayin mana.
Ha?
Ba ni na mutala, ba ni na mutala, ba ni rabi ya
Dabara ɗaya zan yi. Yan gwangwan zan ɗauko kawai su siye ta. Ya fi mun kwanciya hankali.
Gashi dai na siya.
Sai kai na mutala kama.
Ba ni na mutala ya ishe.
In na ɗauko yan gwangwan sai su siya. Zai fi mun kwanciya hankali.
Kai dai ka sani.
Ala dai malam hadari kai.
Ina ruwan kakaro da randa ne.
Allah ya bada. Allah ya bada.
To in ban da gulma da munafurci ina zance na me ya haɗa ka da ni?
A'a.
Ina da buzinin da kai ne?
Abin da yake faruwa. Ni na ɗauka cewar wani abu ne faru zan maka jajjin. Shayi za zuwa? Ya gama mai gida.
Mutane sai munafurcin ya kai ba a kasa da kai ba, ina kai ina cewa me ya gutsuri nan.
Haka yake wajen mai shayi, wajen mai shayi kawai.
Qur'ani in na ga dama in na ba da kuɗin Allah ya tsinan albarka. In ga tsinan nan da zai ce in bayar. Kuma gurin iskanci ni daga nan har Ojere, har Asaba, har Osun, har Onitsha, har Ogun.
Kai, malam. Ina zuwa.
Kaka tsara.
Wai kun san ma abin da ke tafa da shi ne kuke ta mai wannan abu, ku ƙyale shi shayin shi mana dan girman Allah.
Kai.
Ka shiga taitayinka. Ka san da wa kake magana.
Kawai rige ma shayi, kawai rige ma.
Iskanci ba ka min iskanci ko ka ga kai shirin ɗin fa ba inuwar Ka kuɗi.
Shayi ka yi haƙuri ne shayi.
Gwada watsa mun
Ba ni kuɗi. Billahi lazi idan na zuba ma shayi.
Watsa mun na rantse da wanda rai na ke hannunsa ne kuma sai dai maka ruwan tabi'a.
Kai da shi ne ku je can ku.
Ba ruwanka malam, ba ruwanka. Ba abin da ya shigar da kai. Ba ruwanka. Kai, iska ma tana tsoron ɗan iska.
Mai shayi dan Allah ka
Ba zai zo kanka ba. Wallahi iska ma tana tsoron ɗan iska. Ba ka san ni ba ne.
Ai zaka dan abin nan.
Ai kai, don uwarka zo kanka.
Tsorata ba kace. A Tsorata kace, kana ganin ruwan zafin a hankalin ka yake tashi.
Ai a ƙarshe zan tsorata.
Abokina, ku daina kallon abin.
Yawa. Ba mai kanwa. Sorry. Sorry. Ba mai kanwa.
Ni fa shayin nan gahin bakin nan duk na shanye shi a cikin shayin nan wallahi. Wallahi. Wallahi duk na shanye shayin.
Sorry na kana ji sharu idan ya kamar zai watsa maka.
Yana sa silimin gashin baki Allah.
Kana ji?
Eh ka ga ni
Sharu ai idan kaga ruwan zafin ka ga ya ɗebo shi tsorata kake yi.
Ai da na zo na duka ƙirjin ka na cire shayin.
Tsorata kake yi.
Eh zai watsa mun.
A'a, ai idan ya ɗebo wannan damar zafin sai sauƙi. Saka tsoro saka.
Okay, in ya ɗauko ma is okay.
Sauki. Saka fara ba shi haƙuri.
Saboda ka zai ci kuma kwalansa ba kake ci kuma.
Wannan duka kawai da ya mun iso. Ai da ya ci fara kare duka.
Kaga. Kaga. Ku daina mana overacting.
Muna nan.
Kuna sauƙi shi daga kan tamfa.
Wajen da ake sayar da shayi gare ki.
Nan mai shadda.
Ba mu wuce muna nan jikin tashar mu.
Alas.
Okay to shi na ga masa.
Mu je da Allah.
Ina za pick up?
Pick up daga lokacin da zai tafi da shayi kansa, ka je kansa kawai sai ka bi shi. Kana miƙe Nebraska. Tashi, tashi kana tsaye already. Eh.
Waye da ƙirjin nan?
Eh haka ne to shikenan. Mu je daga wannan zuwan da
Tabbas ka tsorata kake sosai ba.
No, you are not my shop.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda, ɗaya daga cikin producers na Hausa Film Industry. Kuma ni ne producer wannan fim mai suna Garejin Hassan.
Sunana Ilyasu Abdulmumin. Kuma wannan shiri da ake yi sunansa Garejin Hassan, wanda ni na ba da labarin, Yakubu M. Kumo ya tsara, kuma nake ba da umarninsa.
A sunana Mu'azzam Idi Yari, darakta na biyu na wannan shirin mai suna Garejin Hassan. Ok, Garejin Hassan labari ne na ban dariya wanda aka kirkire shi daga darakta Ilyas Abdulmumin Tantiri, kuma very interest labarin ni ma ya burge ni. Sannan ideyar Da ka ji lokacin da aka kama na ce a hakika wannan idea tana da kyau. That is why ne ma na ce to bari in contribute ne ma wajen ba da umarni na biyu. Ina matsayin darakta ne na biyu a wannan shiri na Garejin Hassan.
A labari ne wanda yake akan gareji ne, shine kamar kanikawa, domin a rayuwa duk irin sana'ar da ka sani tana da irin tata matsalar, tana da ɓata gari, tana da na kirki a kowace irin sana'a. To wannan karan akan garejin muka yi, akan wani Hassan wanda yake shi mutum ne mai zalunci kuma yana da yara wanda yake bazawa su je su lalato motocin mutane da gangan ko su kwance wani abu na wata mota daga dan a kawo mai gyara. In an kawo mai gyaran kuma still a nan ma sai dai abin da ka gani idan ka zo. To wannan fim kacokam ya dogara ne akan wannan mu'amala ta gareji. Sai dai kuma duk wanda ka gani kowa da dalilin da zai kawo shi garejin. Wannan shine abin da labarin ya kunsa.
Labari ne akan wasu mutane, a Malam Hassan, wato mai garejin da yaransa, wanda a aƙidarsu shine a kawo musu mota sai su dinga yin cuta a cikin garejin.
Roll. Kyamar hikima ce wannan.
Action!
Kai, me kace? Me kace?
Sha ne ka yi haƙuri, ai ba magana.
Bannan, bannan. Iska ma tana tsoron ɗan iska, kai hankali da kanka. Baka ganni yadda nake ba ne, baka da labari na? Mu kulle mota ka ban.
Sorry, ba mai kanwa. Ba mai kanwa. Kana ji zaka ce ni ko da na nuna maka
Ba props ɗin kuɗi ne.
don ko mai jego ba za ta yi irin a baya ba da kuɗin ai.
Baya ba da kuɗin.
Ƙarshen sin ɗin baya ba da kuɗin. Kana ji ba mai kanwa, zaka ce ni ko da na nuna maka ɗanyen kai don ko mai jego ba za ta yi irin ihun da za ka yi ba idan na yi maka wanka da ruwan shayi.
Saƙo ga ɗan kallo shine na farko dai highlights. Mu har kullum kamar yadda muka sani fim kamar madubi ne ga al'umma. Wani abu ne wanda jama'a ba su sani ba, ko kuma yake a ɓoye, ko kuma tunaninsu bai kai gurin ba, ko kuma ya musu nisa ba su gano shi ba. Kai ɗan fim ka ɗauka ka haska musu, ka nuna musu cewa ga abin da yake faruwa na farko kenan. Sannan idan ka nuna musu abin da yake faruwa, the next sai kuma ka nema musu solution ko kuma mafita ko kuma yadda za su guji abin daidai gwargwadon iya tunaninka.
A characters ɗin akwai Bosho, akwai Isiyaku Jalingo, akwai Daushe. So wannan characters ɗin sun burge ni saboda lokacin da muna ɗaukar shirin fim ɗin sun yi ƙoƙari wajen samar da abin da aka rubuta a wannan labari.
Wannan ba shine karo na farko da na yi haka ba. Kusan zan ce maka babu wani darakta da yake tara 'yan wasa ma kamar ni dama. In baka manta ba, zuwa su hanyar Kano, su Hajiya Babba, duk na tara 'yan wasa. Ga babban direba da sauransu duka. Duka za a ga fina-finai na ni nakan tara 'yan wasa. So wannan ba wani sabon abu ne a wajena ba. Ka san dai 'yan wasan da suke nan mafi yawanci eh haka ne. Mafi 'yan wasan wanda na aiki da su a hanyar Kano za a ga akwai su a nan. A wannan garejin Hassan kusan kowa ya shiga ciki, akwai su a ciki. To amma ba sabon abu ba ne a wajena. Duk na san firejin su, na saba da ita, kuma ba wani problem a ta.
Gaskiyar magana, kamar yadda darakta Abdulmumin Tantiri ya faɗa, ya saba daraktan fim mai jarumai da yawa. Ni ma wannan gaskiya ba shine karo na farko da aka saba samun jarumai da yawa ne na jara gama fim ba gaskiya. Duk ka duba za ka ga cewa a cikin koda a cikin producers ma na Hausa fim, za ka ga ina daga cikin wanda suke da ƙarancin shekaru. Dan kusan sai in ce ma gaskiya duk wani producer da yake fim gaskiya ya girme ni. Ni ne ƙaramin su. Saboda haka wannan ma wata nasara ce a ce kamar ni da yaro kamata da ƙananan shekaru na, amma aka yi da ɗauke na ɗora ni akan wata ragama da jaruman da wasu sun fi shekara 20 a cikin harka, wasu sun fi shekara 25, amma aka ɗora ni aka ce ni ne shugaban su ko kuma ni ne leader ɗinsu. Kaga wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce ba. Saboda haka wannan fim mai suna Garejin Hassan fim ne wanda aka kashe kuɗi sosai a ciki, wanda 'yan kallo za su ji daɗin kallonsa.
To abin da ya fi burge ni a garejin Hassan abu ne guda ɗaya wanda ni kaina ɗin nan ni na yi shi. Shi ya fi burge ni, dan in an ce maka zan yi ɗin za ka ce ba za yi ba. Wato akwai lokacin da mai sana'a ya taho da mota za a yi hatsari da mai rake, ni sai na karɓi sin ɗin na ce ni zan yi sin ɗin mai raken.
To da na karɓa ga motar na gani jama'a suna cewa ta taho fa ta taho, amma sai na tabbatar cewa in na ƙura mata ido to ba zan yarda ta taɓa ni ba. A ga hatsarin ba zai yi kyau ba kenan a matsayina na director, wai ka a samu disappointment. Amma gashi ta taho din sai na kau da kaina kawai. Saboda da naka sai da na ji ta zungure ni sannan na sama na jujjuya na jujjuya na faɗi ƙasa. Na ji ciwo ba wai ban ji ba, amma in ka gani kai baka isa ka ce kwamfuta ba ce, baka isa ka ce abin yayi natural. To ni wannan abin sai na ga cewa gaskiya zil ɗina a matsayina na darakta na san abu yayi kyau ya kai in yi amfani da lafiyata, ka gane, har a yi wannan abu, wannan abu shi ya fi burge ni.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Amina Ali Baba Ƙofar Nasara, wanda aka fi sani a Baba Ari. A cikin wannan fim shiri da muke yi mai suna Garejin Hassan, na fito a fasinja na motar da za ta ɗebi fasinja zuwa Keffi, wanda a ciki ake ta samun rigingimu da matsaloli iri-iri. Kamar yadda aka sani a game da harkar mota, wani lokacin za a tafi da mota, wani ya ce yana jin fitsari, wani ya ce yana jin kashi, wani ya ce direba ya ce mai ya ƙare, wasu su ce a tsaya a yi sallah, duk da irin wannan. To mun tsinci kanmu a cikin irin wannan ɗan halayen. Muna cikin wannan tafiya aka tsaya shan mai, aka zuba mana da ruwa, matsala dai ta faru da ƙarshe har aka je gareji. Aka ce kuɗin gyaran mota 120,000, ita kuma mota gaba ɗaya kuɗinta ba za ta fi 60,000 ba. Saboda haka da ƙarshe direban ma ya ce shi kawai a bashi 100,000 a riƙe motar da 20,000 ɗin sama. Kuma alhamdulillahi gwargwadon iko muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, iya baiwar da Allah ya ba mu mun nuna ta gwargwadon iko, domin yi ya fi rashin yi, wai mahaukaciya ce tsarki da kunu. Fata na Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, ya ƙara ɗaukaka mu dan darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sunana Dalhatu Musa Dakata, wanda aka fi sani da Ɗanɗano. A wannan fim na Garejin Hassan na fito a matsayin fasinja a cikin mota wacce take ɗauke da mutane iri daban-daban a cikin motar. Kuma abin da zai baka sha'awar shine ita kanta motar da muka hau da zuma aka ce za ta je Kebbi. Kai kanka ka san cewa ko nan da zuwa bata kafin a je za a ɗau lokaci. Da yanda direban yake da yanda fasinjojin muke duk gaba ɗayanmu da ka ga alamun cewa fa to akwai rigima gagaruma. Mu dai mun biya kuɗin Kebbi, amma mota ba za ta je Kebbi ba. Kuma dukkanin a cikin tafiyar mu muka haɗu da fasa gurbin mai sai da mai ya afka mana ruwa a cikin mai. Daga ƙarshe dai aka yi ta samun matsaloli iri daban-daban, wanda cewa duk wanda ya zo ya kalli wannan fim na Garejin Hassan zai sha mamaki kuma zai sha dariya sosai, domin abu ne ya tattara abubuwa daban, kuma akwai dukkanin 'yan uwana artist iri daban-daban wanda za su ɗebe kewa da sha'awa. Ku nemi fim ɗin Garejin Hassan.
Da farko dai sunana Ilyasu Ismaila, wanda aka fi sani da Bawa Mai Kanwa. Na zo ni wannan fim ne wadda ake gabatarwa a wannan gurin. Kuma musamman wannan fim ɗin yana da ƙayatarwa da faɗakarwa da burgewa. Gaskiya ba laifi, daraktan ya san abin da yake yi daidai gwargwado. Saboda dalili, duk inda ka kai ga ƙwarewar ƙwaƙwalwarka sai ka gama tattara tunaninka ka tafi ka ce ai da aka tashi daga nan can za a yi, sai ga ya canja ba nan ya ba, ya yi wani gurin inda zai ɗauki hankalinka. Saboda haka nan a gaskiyance daraktan ya san me yake yi, ya kuma san aikinsa.